Wannan video is for educational purpose only. Ina nufin zan yi shi ne don ilmantarwa kawai. A wannan bidiyon zan yi mana bayani kan ire-iren shapes na breast, wato ire-iren shape na maman mace. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton da yake sama zai nuna muku ire-iren shape na maman mace. So ina so ku kalla da kyau ku gani. Abin da nake so ku sani shine halitta ce. Kowa da yanda Allah ya halitta mishi nashi, kowa da yanda nashi yake. Kamar yanda physically wasu ke da tsayi, wasu ke gajeru, wasu ƴan lutaye, wasu ƴan sirara, haka Allah ya halitta ma kowace mamanta daban. Akwai waɗanda maman nasu ba ma girman su ɗaya ba, na mutum ɗaya ne amma wannan ya fi wannan girma. So halitta ce. So kowace mace ya kamata ta san wani kalan halitta ne nata, sannan ta yi accepting ɗin shi a yanda yake, saboda ba abin da zaki mishi. Akwai waɗanda nasu yana da girma. So abin da yake da girma, kun ga nauyi zai sa ya ƙasa. To wai dan ya yi ƙasan ba shi yake nufin ya faɗi ba ne, a'a, halittar shi ne haka. So ya kamata mu sa wa rayukan mu salama. So ya kamata ki san kalan mamanki, sa'annan ki guji waɗanda za su ce miki ai mamanki ya faɗi ne, ai kaza, za su baki magani ya miƙe, ai menene menene. Halitta ce. So yana da kyau ki fahimci wani iri ne naki, sa'annan ki accepting ɗin shi a yanda yake, saboda gudun jefa kanki a cakwakiya. Ko kuma maza, ku daina body shaming matanku, kuna takura musu cewa wai maman su ya kaza kaza. Ku sani cewa halitta ce, da yanda Allah ya halitta mishi nashi. Na wannan daban da na wancan. Kowace mace a duniya da kalan nata da yanda nata yake. Ba zai yiwu a ce duka a tare ya zama iri ɗaya ba. Saboda haka idan ka auri mutum, kawai kai accepting abin da ka gani. Ba maganin wani ka dinga takura mata cewa mamanta ya kaza, kai kaza kake so, kai kaza kake so. Kamar yadda ka san yanayin jikinka ya bambanta da na sauran mutane, haka maman ma ya bambanta, kowa da kalan nashi. Ya kamata ku samu ranku salama, ku yi accepting jikinku a yanda Allah ya baku. Ku kuma mazan, ku daina takura mata, ku bar mata su zauna in peace, leave them alone. Ku kuma mata, ku yi accepting kanku a yanda Allah ya yi ku, hakan ma zai baku peace of mind. Allah ya sa mu dace.